Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bariki Auren Soja, kashi na 28 na marubuciya Fina Mama Ammar, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanim nake karanto muku. Haka suke ta mata nasiha sai da ruwan ya ƙare suka matsa mata ta sha ruwan tea mai kauri, sai dai tana gama sha ta fara ke da yamu saboda yunwar da ta shige ta. Maryam ta kuma haɗa mata ta sha kaɗan, ta miƙe ita dai za ta koma wajen shi. Sun canja mai ɗaki saboda gudun hayaniya, suna son idan ya farfaɗo su ga aikin da suka yi mai ko an yi nasara. Ɗakin ta koma, duk nurses ɗin suka hana ta shiga. Daga ƙarshe dai haka suka ƙyale ta ta shiga. Zuwa ce ta zauna kusa da shi tare da riƙo hannun shi mai lafiya ta ɗora a saman cikinta tare da fara mai magana a hankali. Haba masoyina, ka tashi, bebin ka na son ganin ka. Gashi ya fara motsi, ina kewarka. Ka tashi, ba zan riƙa complain ba. Na gaji, ba daga yau ba, ko sau nawa za ka yi mini abin da ba na so, ba zan maka magana ba. Ko motsi bai yi ba, haka ta ci gaba da zuba mai surutu. Daga ƙarshe da ta gama surutun, kanta ta ɗora akan hannun shi mai lafiya. Ta kwanta ta ci gaba da surutanta. Nurse ce ta shigo ɗakin ta ce, "Madam, please kar ki dame shi, ba ma so ana mai hayaniya." Ita dai ƙoƙarin janyo zanin rufar da ke gefen gadon take yi ta rufe mai jikin shi. Dan wani irin kishi take ji yanda nurse ɗin take wani kallon mata miji ba riga, saboda ba a sa mai riga ba saboda ciwukan da ke jikin shi. Daga shi sai dogon wando na sojoji. "Please madam, yana buƙatar ya sha iska amma kin zo kin rufe shi. An bar shi a buɗan shegiya, wato ta ƙare mai kallo ko," ta faɗa cike da masifa. Ita dai nurse ba Hausa take ji ba. Saboda haka bata gane abin da take faɗa ba. Ita da juya ta ta fita tana mamakin yadda Yasmin take mata masifa. Ta ki ta bata ta kula da wannan haɗaɗɗen guy ɗin, duk da ma dai bai san halin da yake ciki ba. Sai kusan dare mutane suka watse, an yi fama da ita ta tafi ko wanka ta yi ta yi sallah, amma ta ki matsawa. Ta ce sai ya farfaɗo za ta yi wankan. Hajiya ce ta ce a barta tunda Ahmad na kusa, tunda shi ma ba wai an sallame shi ba ne, kawai ganin ciwon ogan nashi ya fi nashi ne dole ya miƙe. Gadon da ke gefen nashi ta kwanta, wayarta ta kunna, da tun zuwanta bata koma bi ta kanta ba. Gabaki ɗaya ta kasa bacci, daga ƙarshe ma da duma ta yi ta fara sallah. Wajen ƙarfe 12 ya buɗe idon shi, a hankali yake bin ɗakin da kalli. Ya hango ta a zaune a sallaya. Motsawa ya yi domin kanshi da bakin shi sun yi mai nauyi sosai. Saurin tashi ce ta nufi gadon da sassarfa, idon shi da ke cike da ciwo ya zuba mata. Domin sun yi mugun ja, da alama yana jin ciwo sosai. Amma ya kasa cewa komai sai ido. "Baban baby, ka farka?" "Alhamdulillah," ta faɗa cike da farin ciki ta riƙo hannun shi. Sai wani irin hawayen farin ciki ke fita. "Alhamdulillah. Sannu kaji?" Ta faɗa ganin ya juya kai, ta zabura ba tare da tsoron komai ba. Ta fita. A nan ta samu likitan da ke duty ta kira shi, jikinta sai rawa yake yi. Yana zuwa ya sara mai, yana godewa Allah da oga ya tashi. Girgiza mai kai kawai ya duba shi tare da zare mai oxygen ɗin. Ya ce, "Madam, ina miki congra. Oga ya tashi cikin lafiyar shi, sai dai raunin jikin shi da hannun shi da aka ɗora. Sai a kula kar a yi aikin, kar a yi abin da zai lalace." Godiya ta mai, ya ce za ta iya bashi ko ruwan tea ne saboda ya sha magani. Jikinta na rawa ta buɗe kayan tea ɗin da aka ajiye musu. Ta haɗa mai mai ɗan dama-dama. Zuwa ta yi kusa da shi, da ido kawai yake binta. Ɗan ɗage hijabin ta yi ta matso kusa da shi, da taimakonta ta ɗaga shi ya ɗan zauna. Kayan baccin jiya ne a jikinta, riga da wando ne masu santsi. A hankali ya kalle ta ya ce, "Ki je ki rufe ƙofar can." Da ƙyar kalmar ta fito saboda wani irin kishi yake ji ganin yanda kayan suka lafiya a jikinta, kan wani ya shigo ya kallon mai mata a haka. Kallon shi kawai ta yi, ta taka ta rufe ƙofar da key, ta bar key ɗin a jiki tana murmushin jin daɗi. Wato yana ciwo ma halin nashi yana jikin shi.
Ido ya zuba wa cikinta ganin ya fara tasawa. Shayin ta fara bashi, ya mata nuni da spoon alamar ta bashi da spoon. Tana bashi yana kare mata kallo, da ƙyar yake buɗe bakin shi saboda ji yake kamar kanshi zai cire. Sai da ya sha sosai kafin ta bashi maganin ta maida shi gadon ya kwanta. Kawai da ido yake bin ta. Sai a lokacin take jin ba za ta iya bacci ba, ban ɗakin ta shiga saboda fes yake. Ta haɗa ruwa mai zafi sai wanka. Tana fitowa ya kalle ta ya ce, "Wanka da tsakar dare? Ban yi wanka ba ne yau kwata-kwata saboda kai." Bai kuma cewa komai ba sai ido da ya rufe. Saboda yanayin jikin nasa yana jin shi wani iri. A haka har bacci ya ɗauke shi, ta zauna tare da zuba mai ido. Ba ta jin za ta iya rintsa ganin mijinta a cikin wannan halin. Ta san dan yana jarumin namiji ne har yake iya buɗe baki ya mata magana. Ta san da lafiya lau yake, da tuni ya fara damunta da halin nashi. Sai da aka kira sallah asuba ta koma ban ɗakin ta yi alwala ta tada nafila kafin ta yi sallah asuba. Tana zaune a wurin har gari ya haske. Bai kuma tashi ba domin magungunan akwai na bacci da za su taimaka mai. Ƙarfe 7 asibitin ya kuma cika har da su baba. Yau ma mama ta kawo mata breakfast ɗin da take so ta ci sosai domin hankalinta ya kwanta tunda ya farka a daren jiya. Ko da Hajiya ta iso ta ga fuskarta da walwala ta ce, "Alhamdulillah Fatima, da ganin fuskar ki babana ya farka ko?" "Yi Hajiya, amma kuma tunda ya koma bacci bai tashi ba kuma har yanzu," ta faɗa muryarta a ɗan sanyaye. A haka ma sai mu gode Allah Yasmin, saboda wasu ran suka rasa baki ɗaya. Mu yi mai fatan samun lafiya. Anti Maryam ma ta iso wurin ta tambaye ta su mama Amla. "Wallahi zaki tausaya mata Yasmin, rashin miji ba wasa ba, sai kin zubar mata da hawaye." Ta yi mugun jin tausayinta tare da addu'a Allah ya musu gafara. Mama ce ta matsa mata ta je gida ta huta tunda jikin da sauƙi. Ko dan cikinta, ita kanta bacci take ji sosai don bata rintsa ba sam jiya. Ɗakin ta koma ta ɗauki key ɗin motar kafin ta matsa kusa da shi ta shafo gefen fuskar shi wurin da ba kumburi, ta duka ta bashi kiss a goshi. "Allah ya baka lafiya mijina." Sai da ya ɗan motsa kafin ya ƙara juyawa ya koma baccin shi. Gidan ta koma, tana yin fakin ta shiga ta samu Baba Jummai zaune ita kaɗai tana kallo a falon. "Uwar ɗaki na, sannu da zuwa." "Yauwa baba, ya mai jiki? Kuma jiya me gadin ki ke faɗa min? Allah ya ƙara tsare su ya kuma bashi lafiya." Amin, ta ce ta wuce ɗakin ta kai tsaye ban ɗaki ta shiga ta wanka tare da watsa kayan a dustbin domin kuwa ba za ta iya ƙara ajiye su a wajen kayanta ba. Wanka ta shiga ta yi, tana fitowa komai bata tsaya shafawa ba ta kwanta bacci. Sai wajen 12 ta farka. Da salati ta duro ganin lokaci yayi ya tafi haka. Wanka ta shiga ta ƙara yi, ta fito ta ɗauki doguwar riga ta voile ta saka ta a jikinta. Hoda kawai ta shafa sai lipstick da ta shafa a leɓenta, ta ɗauki jakarta da wayarta. Fitowa ta yi ɗakin Baba Jummai ta ciro 10,000 a jakarta ta bata. "Gashi baba, zan koma asibiti, don Allah ku dafa duk abin da kuke buƙata. Ba lallai in dawo yau ba." "To Allah ya saka da alkhairi uwar ɗaki na, nagode sosai." "Mun gode sosai." Juyawa ta ta koma ɗakin saboda mantuwa da ta yi. Brush ɗinta ta ɗauka tare da turare, ta ciro wata rigar bacci da ƙaton hijabi da kuma zani ta jefa a jakarta. Ta matsu ta ce ta ga halin da yake ciki. Tukinta take yi cikin natsuwa har ta isa Portfolio. Ba ta tafi da komai ba saboda ta san 'yan uwa suna kawo abinci, ga lemo da ruwa katan-katan. Jiya Anti Halima ta kawo, ba abin da babu a wurin. Don haka shi yasa ba abin da take ta ɗauka. Fakin ta yi domin akwai gefen motoci, ta rufe motar ta nufi ɗakin cikin nutsuwa. Jin muryar Hajiya da siya Halima ya sa ta san cewa ya farfaɗo kenan. Da sallama ta tura ƙofar ta shiga kanta a ƙasa domin ta san idon shi biyu kar ya sa ta ji kunya. Tunda ta shigo ya kafe ta da ido, ko kifta baya yi. Wata irin ajiyar zuciya sauke har wani irin karkace wuya yayi domin ya kalli Yasmin ɗin sosai. Bai damu da mutanen da suke cikin ɗakin ba domin su mama tuni sun tafi, Anti Maryam kuwa na wurin mijinta a ɗakin da yake. Daga shi sai 'yan uwan shi ne a ɗakin.
Gaishe su ta yi ba tare da ta yi gigin daga kanta ta kalle shi ba. Hajiya ta ce, "To Fatima, tunda kin dawo bari mu gudu mu baki wuri ki ci gaba da wannan jinyar ta mijin naki." Buɗe baki ya ce, "Bayan ko kallo na mata ki, Hajiya za ku tafi ku bar da ita, kuna ganin bata damu da ni ba ko? Amma dai babana baka kyauta ba. Duk yanda yarinyar nan ta yi ta damu da kai, duk yanda ta yi jiya, na san bata rintsa ba, ko da sai da na sa baki tukunna ta tafi gida don ta huta. To ba sai ta zo ta rungume ni ba da ta dawo, kalli fa inda ta wani makale. Wani jikar mutum huɗu. Ka dai kula kar ka fama aikin hannunka, ka ji mai likita ya ce ko?" Bar shi kawai Hajiya, zai wani hana ni yin abin da na ga dama. Allah ne ya nufi zan rayu, da yanzu na zama gawa. Na haka ku ƙyale shirman likita. Sai ya Halimu ne suka yi mai ca. To ka Allah ya sa ka kiyaye jikinka zai faɗa maka ai, shugaban marasa kunya. Hajiya ni na tafi, ku tashi mu wuce. Dare bata ce komai ba sai addu'a take kar ya bata kunya a gaban Hajiya. Suka fita ga baki ɗayan suka ce sai gobe tunda abin da sauƙi. Suna fita ta bi su domin raka su, ta karɓi yaron hannun Salma, wato karamar su. Sai da suka tafi dukkaninsu ta koma ɗakin cike da farin ciki. Ta rasa me yasa ya mata kwarjini, ta kasa haɗa ido da shi sam. Tana turawa ƙofar ya ce, "To ai sai ki rufe ƙofar ki zo ki kula da ni ko?" Dagowa ce ta kalle shi, sai yanzu ta kalle shi tun lokacin da ta shigo. Yanzu akwai farar singileta a jikin, sai wandon kakin ne har yanzu. Hannun shi na rataye da abin rataye hannu. Bandage ɗin kan shi ma na nan, sai dai fuskar ta sauka. Yanzu sai ɗan kukkujewar da ta yi a gefe. Kafe ta da ido yayi tare da zuba mata a ido. Ya kalli cikinta da ya ɗan bayyana. Murmushi ya ce, "Dan Allah zo mu gaisa da baby." Takawa ta yi a hankali kamar mara lafiya domin jin shi take kamar wani bako ba MA ɗinta ba. Ta kasa yadda shi ne a kusa da ita, ta yi missing ɗin shi sosai, ta zauna a gefen shi. Ta gyara zamanta. Matsowa ya kusa da ita yana kallon ta. "Ya jiki?" ta ce mai. "Da sauƙi, me yasa kika tafi? Kin san ina farkawa fuskar ki nake so in gani a kusa da ni." "Na je ne na yi wanka na canja kayan jikina shi yasa." Matsowa ya dafa a cikinta. Ai kuwa kamar ya sani yana dafa a cikin ya harba. Ai tuni ya ruɗe. "Baby na ya motsa, kin ji yanda yake motsa ko baby?" Ya faɗa kamar ya shige jikinta. "Haka yake min yanzu, musamman idan ina jin yunwa." "To ki daina zama da yunwa, kar ki wahalar min da baby please." Bata fuska ta yi, "Ka fi son baby da ni ko?" Ɗora hannun shi yayi a cikin sosai ya ce, "Soyayyar da nake miki ne yasa nake ɗokin ganin kin haifan min yaro. Ina son ki sosai, ko a lokacin da nake cikin halin nan na yi ƙoƙarin kare kaina ne saboda ke baby. Ina son na rayu da ke, bana son in tafi in barki wani ya auren min ke. Bana so na ganki a tare da wani." Rufe mai baki ta cikin sauri tana girgiza kai. "Please, muna tare da kai. Insha Allahu tare za mu mutu, idan ka tafi ni ma mutuwa zan. Ba zan iya rayuwa baka tare da ni ba. Baka san yadda na ji lokacin da aka kira ni kana aka gaya min kana nan. Ba zan iya misalta maka halin da nake ciki ba. Zuciyata zafi take yi kamar za ta buga da na ga halin da kake ciki. Ya so ya nuna mata halin nashi amma haka ta rarrashin shi domin ya bari saboda hannunsa. Shan kunu ya haɗe fuska. Tashi ta yi tana gyara ɗan kwalinta ta ce, "Baby, ka ci abinci kuwa?" Banza ya mata domin ta ɓata mai rai. "Ki tafi kawai," ya faɗa da jajayen idanuwan shi. "A wai fushi ka yi zuma?" "No" kawai ya ce mata tare da komawa ya sake rintsa idanuwan shi. Bugun ƙofar da aka yi ne sa ta tashi tare da ɗaukar mayafinta za ta buɗe. Magana ya yi ba tare da ya buɗe idon shi ba. "Ki daina fita da mayafi, sannan ki ɗora shi a saman kanki ki rufe jikinki sosai." Murmushi ta tare da yin yanda ya ce ta nufi ƙofar ta buɗe. Tsayawa ta turus ganin wanda ke tsaye, tuni fuskar ta canja ta ki matsawa a hanyar tare da kama ƙugu. "Please ki ban hanya, zan shiga ga halin da baby ke ciki." "Waye bebin? In dai na san nan ba mu da baby a nan, sannan ki bar nan kafin in wulaƙanta ki a idon duniya." "Ki yi min shiru, ni zaki ba doka in bi? Ke wace ce? Ni matar MG Muhammad Abdallah kuma uwar 'ya'yan shi," ta faɗa tana shafo cikinta. Wata muguwar dariya ta saka. "O, kin manta ni ce farkon masoyiyar shi? Kuma ni ma ina ɗauke da cikin shi, don haka ba na hanya in wuce. Ko ki yi min me za ki yi min? To idan kina mafarkin ma za ki taɓa ni, to ki gwada ki gani.
Ke idan hannunki ya taɓa ni, ke ba ma hannunki ba, iska ki idan ta wuce jikina, to wallahi sai na baki mamaki, sai kin yi da na sanin shigowa bariki. Sannan da kike cewa ciki na shi ne, kwanan nan zaki nemi uban cikinki, zaki nemi wanda ya miki ciki kike ƙoƙarin liƙawa mijina. Na san duk rayuwar da kuka yi a baya, mijina ba maƙaryaci ba ne. Ke ko kunya ma baki ji ba, ki ɗauko cikin shege ki zo mana da shi saboda ke 'yan marasa tarbiyya ce. Ki dawo gidan saurayi ki zauna. Sannan kuma kina tunanin ban san duk abin da ya faru da ke ba ne? Na bar ki ne ki ci lokacin ki, amma tunda kin ɗauko kafar kin kawo min har nan, to za ki sha mamaki. Ta gyara tsayuwa kafin ta mata mugun murmushi. Wai ke ce farkon masoyiyar shi, to me yasa bai aure ki ba? Me yasa kike bin shi, shi bai taɓa ki bin ki ba? Za ki iya faɗa min ya lokacin da ya je gidanku? Duk namijin da yake son ki shi zai bi ki, ba ke ki riƙa bin shi ba. Amma da yake ke rayuwar karuwanci baki santa ba, shine kike bibiyar mijin wata, kina kai kanki ko? Wani irin baƙin ciki ne ya turnike ta tare da wani malolo da ya taso mata. Ta ce kin shigo cikin rayuwata kin ƙwace min saurayi da mugun asirinki. Da yana so na, yana gudun ɓacin raina, amma ko yanzu ai ya fara karyewa tunda ya bar ni a gidan shi. Kuma ya sani, amma kuma ya kasa ɗaukan mataki. To muna tare da shi har gobe, kuma idan yana buƙata zan ba shi farin ciki, baki isa ki hana ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa.